Idan ka ɗaga hannunka kana roƙon Allah, kana faɗa ma Allah damuwanka, to sai Ibnul Qayyim al-Jauzi ya ce idan kana so ka roƙi Allah ya amsa ma lokacin da ka ɗaga hannunka, to sai ci ga hanya. Sai ce iza khalauta billahi tabaraka wa ta'ala, yace a lokacin da ka fuskanci Allah ka ce roƙon Allah, wa talabta hajataka, sai ka roƙi Allah buƙatanka, sai ce sai Allah bai baka ba, sai ce to ga hanyar da zaka bi. Sai ce fastakhdim ma'a rabbika akhlaqal atfali, sai ce ka fuskanci ubangijinka da hali irin na yara. Sai ce inna tifla, ya ce shi yaro idan ya roƙi abu, ya ce a bashi biskit ba a bashi ba, ya ce a bashi kuɗi ba a bashi ba, me zai yi? Baka, sai ya kuka har sai ya karɓa wannan abu. In ya karɓa yanzu sai ya yi me? Sai ya shiru. Sai Ibn al-Qayyim ya ce to duk lokacin da ka roƙi Allah, musamman in ka roƙi shi bai baka ba, to kamar haka insha Allah za ka biyan buƙata. Da ka zo ka roƙi Allah bai baka ba, to fashe mai da kuka, kamar kuka gani. To wallahi a lokacin da kace zubar da hawayen nan, insha Allah Allah madaukakin sarki zai amsa ma. Saboda haka 'yan uwa, mu roƙi Allah. Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai yi.